To bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Masu sauraronmu da kuma kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abinda za mu buɗe shirin da shi wani abu ne mai muhimmanci a cikin rayuwar al'umma. Dukkan kowane mutum yana son abin da ya mallaka ya zamanto yana da albarka. Rayuwar ɗan adam yana son ya zamanto rayuwa mai albarka. Idan ya samu dukiya yana son dukiya mai albarka. In ya samu ilimi yana son ya zama ilimi mai albarka. Idan ya samu ‘ya'ya yana son ya zamanto ya samu masu albarka. Idan yana aure yana son ya ga cewa aurensa Allah ya sanya mishi albarka. Babu wani abu da ɗan adam yake aikatawa wanda baya son Allah ya sa masa albarka a ciki. Saboda rayuwa gaba ɗaya tana buƙatar ta zamanto mai albarka. Ko wasu abubuwa wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ambace su masu albarka ne. Alƙur'ani yana ciki, Ka'aba tana ciki, ruwan sama yana ciki, ƙasa tana ciki, dukkan waɗannan Allah ya ambace su masu albarka ne. Kuma kowanne idan ka kalla za ka ga albarkar shi ta bayyana a fili. To amma matsalar da za ta faru a cirewa mutum albarka a cikin dukkan abubuwansa su ne abin da za mu ambata. Suna jawo a cirewa mutum albarka a cikin rayuwa. Idan ilimi ne za a cire albarka, idan dukiya ce za a cire mata albarka, idan ƙasa ce ta tattara waɗannan abubuwa za a cire mata albarka. Saboda mutane su nisanci abubuwan da za su cire musu albarka a cikin rayuwa, ya sa muka kawo wannan abubuwa. Kuma abubuwa ne guda 11 wanda malamai suka ce kowane ɗaya yana iya cire wa mutum albarka in an same shi, ba wai dole sai ya haɗa 11 ba, kowanne ɗaya in ya zauna a cikin rayuwar mutum zai iya zamantowa an cire masa albarka. Ma'ana abu na farko malamai suka ce kasratul ma'asi, yawan zunubi yana cire albarkar rayuwa. Ibn al-Qayyim ya ambaci waɗannan a cikin akwai wani ɗan littafi da aka kawo labarinsa cewa ila mata bil ma'asi, har zuwa yaushe ne mutum zai dinga aikata aikin saɓo bai bari ba. To yawanta aikin zunubi yana sa Allah ya cire rayuwa, ko ta ilimi, ko ta dukiya, ko ta ƴaƴa, ko ta ƙasa, ko ta wani abu, Allah zai cire albarka a ciki. Saboda zunubi ya yi yawa, bai taɓa zuwa guri ba ya bar abu ya albarka, shi zunubi. Abu na biyu malamai suka ce al-ghishu wal khida, shi ne ha'inci a cikin harkar kayan kasuwanci na saye da sayarwa da ake yi. Komin yawan kuɗi da kake samu idan kana gishu kana ha'inci, to ba za ka yi albarka ba, kuma dukiya ba za ta yi albarka ba. Hakan nan abin da ya shafi khida, wato shi ne yaudara. Yaudara ko a ciniki, yaudara ko a mu'amala, yaudara ko a siyasa, yaudara ko a malanta, yaudara ko a auratayya, yaudara ko a zamantakewa, yaudara ko a makwabtaka, yaudara duk inda yaudara ta shigo. Za ka yaudari mutum to ba za ka yi albarka ba cikin al'amura. Abu na uku shi ne at-ta'amul ma'ar riba. Wato idan mutane suka zamanto suna ta'ammuli da riba a cikin dukiyarsu, ko za su karɓi bashi da ruwa, ko da bashin nan ko na gwamnati ne, ko bashin nan na banki ne, ko bashin nan na tsakanin mutum da mutum ne, ɗan kasuwa da ɗan kasuwa, amma akwai riba a ciki, to babu yadda za a yi ƙasa ta yi albarka, kuma babu yadda za a yi wannan dukiyar ta yi albarka, kuma babu yadda za a yi wannan mu'amalar Allah ya albarkace ta, saboda Allah shafe ta ma zai yi, zai cire mata albarka. Abu na huɗu shine alkhiyana, wato ha'inci, shine fito da wani abu ta fuskar gaskiya amma ba gaskiya ba ne, ko kuma a aminta da kai sannan ka sa ha'inci, kamar yadda yake faruwa a auratayya, kamar yadda yake faruwa a mu'amala ta siyasa, kamar yadda yake faruwa a mu'amala ta kasuwanci, kamar yadda yake faruwa a mu'amala ta tsakanin ma'aurata, kamar yadda yake faruwa a tsakanin masu neman aure, ana saka ha'inci a tsakani.
Wannan Allah zai kwashe albarka a cikin wannan al'amarin. Hakanan abu na biyar da yake sa a ɗebe albarka shine alkazi, ƙarya. Mutum ya zama maƙaryaci, ko a kasuwa ya ƙarya, ko a mu'amalarsa ta yau da wani tashi da wani mutum ya masa ƙarya, ko shi da matarsa ya mata ƙarya, ko kuma a'a shi da wani mutum ya kulla ya ƙarya, ko kuma ya ɗauka ƙarya ya ce ita ce kawai jarinsa. Wannan Allah ba zai sanya masa albarka ba a cikin rayuwa, za a cire mishi albarka. Abu na bakwai shine hasada. Kana hasada da wani dan ya samu wata ni'ima, ko dan ya samu wata ɗaukaka, ko dan ya samu wani matsayi ko wani abu. Wannan a kasuwanci ne wani Allah ya ɗaga shi ya ba shi dama, ko kuma a'a a mu'amalar aiki ne a ofis ka ya samu promotion ko wani abu mai kama da haka, ko wani buɗi ya samu, ko a siyasance saboda an ba shi wani muƙami kana hasada, da dai sauran wasu al'amura da suka shafi abin da ake yin hasada a kansu. Su ma mai yin wannan Allah ba zai saka albarka ba a rayuwarsa, zai zamanto kawai yana ta shan wahala ce da banza. Abu na bakwai shine alhalaf indal bai'i, rantsuwa lokacin ƙulla ciniki. Wannan ya shafi mai saye da sayarwa, kamar mutumin da yake kasuwanci yana sayar da kayansa ne ta hanyar mai rantsuwa mu wanda zai saya. To yawan rantsuwar kawai ko da akan gaskiya ne tana iya shefa albarka, ballantana kuma kai rantsuwa akan ƙarya. Ita kasuwa ba a buƙatar ta da yawan rantsuwa, kawai abin da za a yi kuɗinsa kaza ne, ba sai ka yi rantsuwa ba. Yawan rantsuwa yana shafe albarka, balle kuma a ce an yi rantsuwar akan ƙarya. Waɗannan duka wato abin nan yaudara ce wanda mutum yake aikatawa. Abu na tara da yake ɗebe albarka a rayuwa shine alluqu fil zina. Mutum ya je ya yi zina, ko mace ta je ta yi zina. Mazinata Allah baya sa albarka a cikin rayuwarsu. Ma'ana rayuwar za ta ƙare ba ta iya amfana musu komai ba da abin da suke buƙata na amfani, kuma sannan za ta dawar musu da wata matsala. Abu na goma wato shine naqsul mikyal, tauye kwanon awo. Wannan kwanon awon na mai auna masara ne da gero, ko na mai auna lokaci a bisa ofis ko aikin gwamnati da dai sauransu, dukansu kowanne ma'auni ne yake cikawa a ciki. Tauye wannan mudu yana sa a samu abin nan, wato yana sa a samu rashin albarka a cikin rayuwa. Abu na 11 wanda yake kwashe albarka shi ne addiyuni da ghairi qada'i, ɗaukan bashi ba tare da niyyar biya ba. Akwai waɗanda suke cin bashi ba su da niyyar biya, dama ya karɓi bashin bai da niyyar ya biya, to Allah ba zai sa masa albarka ba. Yawa, shi yasa manzon Allah yake cewa wanda duk ya ci bashi da niyyar zai biya, to sai Allah ya bashi abin biyan, sai dai in ya ki biya din. Amma wanda ya ci bashi bai da niyyar biya, to wannan kwashashe ne a cikin albarka, an kwashe masa albarka. Saboda dama manufarsa shine zai ci bashin ba zai biya ba. Waɗannan al'amura guda 11 suna cire albarkar rayuwa. Idan an same su a jikin mutum shi kaɗai, to ya tattara abubuwa. Idan an samu ƙwaya ɗaya, shi ma yana iya jawo maka rashin albarka. Don haka mutane a yi ƙoƙarin a gyara domin a samu albarkar rayuwa ta yi amfani, kuma ta amfanar a wannan duniya, kuma ta amfanar a gobe kiyama. Allah ya taimake mu.
Amin. Allah ya alheri da ya mu gyara rayuwar mu. 0803453. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah maka ya da kaina Malam Adamu da Kwaro, ina muku fata alheri. Sunana Usman Ibrahim, makanikin mashin na kan gadon Ara, kuma kafta na bako dan gol.
Na'am.
Malam, ga tambaya na guda kuma nasiha ne kamar ga matasa da suke yawan ayi wa matasa nasiha saboda suna yawan kitso, kuma yawanci za ka samu 'ya'yan musulmai ne. Sai kuma tambaya na biyu da za a ƙara yi wa mata, za a ga manya-manyan mata ne balagaggu ko na aure ko wanda ba na aure ba, sai su dinga zuwa suna zama a gefen ɗan nafi. To shi ne muke so malam a ja hankalin mata su sani ka zo ka taɓa cikin da ba muharramin ka ba, Haramun ne. Shi yake so da Allah malam ka ja hankali iyaye mu mata akan wannan al'amura. Allah kuma ya maka albarka, Allah ya kitan iyayenka, Allah ta ka lafiya malam.
Na gode, Allah gode, Allah ya albarka. Na farko tambayarsa ko bayanin da yake so a yi akan matasa da suke kitso. Wannan dai harka ce wadda take kuma asalinta dai za a iya cewa daga shaidanu take ko daga shaƙiyan duniya manya-manya. Abu na farko da mutum zai sani cewa fa wato kamantuwa da wani mutum da nuna masa ƙauna matuƙar ba Allah yake bi ba, babu shakka za ka kasance tare da shi ranar tashin kiyama. Domin ai Annabi ya ce almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Wannan hadisi yana bayyana mana wani bawan Allah ne yake ta zura wa manzon Allah idanu kamar yadda malamai suka sha bayani. Manzon Allah ya tambaye shi yake cewa, ya Rasulullah, idan na rabu da kai a wannan duniya, matsayinka a lahira a aljanna ba zan iya kaiwa gurin ba. Annabi ya ce masa a'a, almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Kaga wannan soyayyarsa ce ta jawo masa Annabi ya ba shi tabbacin zai kasance da shi a ranar tashin alkiyama. To haka idan ka zaɓi wani shaƙiyin duniya kuma kana koyi da shi, kuma kana son sa har ma irin abin da yake kai ma kake yi, to za ka iya kasancewa tare da shi. Sa'annan kuma man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Wanda duk ya jibinci irin waɗancan mutane, to Alƙur'ani ya ce yana cikin su. Saboda haka wanda ya kama da wasu mutane ta hanyar aikatawa da kwakwafa da koyi, to yana tare da irin waɗannan. Sannan kitso wani abu ne wanda akwai hadisan Annabi sun yi maganganu akan kitso. Namiji kitso ba daidai ba ne, har ma kamar ana cewa yin kitson namiji kamar wata bukka ce ko ɗaki wadda ya gina a kansa, shaiɗan yana zama a ciki. Wato kenan shaiɗan ya samu ɗan wanda zai yi dakonsa, don haka sai ya hau ƙololuwar kitson sai ya je ya zauna a kai. Ya zamanto ko ina kana yawo domin kanka akwai gidan shaiɗan a ciki. Mutum ya ji tsoron Allah ya daina wasu abubuwa. Abin da muke jan hankalin mutane shine duk wata burgewa da kake ji in ba burgewa akan bin Allah ba ne, asara ce za ta yi kawai. Daga ƙarshe nadama za ta jawo maka. Irin waɗannan matasa suna ganin kamar wani burgewa ne ya koyi da wani babban kafiri a duniya ko wani babban shaƙiyi a duniya ko wani babban wanda ya fito ya yi taɓewa ya yi shaƙiyanci a rayuwa. Sannan ya bar duk mutanen kirki a unguwarsu. Akwai liman a unguwarsu baya ko da kula da shi baya yi. Balle ka koma kuma manya-manyan malamai, balle ka je manyan tabi'ai ko sahabbai, ko kuma a ce ya ma koma ya koyi da Annabi. Duk waɗannan bayin Allah nagartattu ya ajiye su bai koyi da shi, ya ɗauko wani babban shaiɗani a duniya yana koyi da shi. Kai ka san cewa wannan wato akwai matsala babba. Kuma ba komai ake jiye maka tsoro ba, ranar mutuwarka ake jin tsoro. Komawarka ga Ubangiji shi ne da wace fiska za ka kalli Allah, da wace fiska za ka yi magana, da wani idanun za ka kalli Allah, da wani harshe za ka ba mu Allah amsoshi. Waɗannan su ne abin da ya kamata mutane, yara samari su ji tsoron Allah, su shiga tsarin da addini ya tsara musu, su yi koyi da bayin Allah nagartattu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine abin da ya fi dacewa da su. Tambayarsa ta biyu da yake magana ko nasihar da yake magana akan masu keke napep. To kowa dai ya sani, ba wanda bai sani ba, hatta ita kanta da ta je ta mannu da ɗan acaɓa ko mai keke napep, wallahi ta san laifi take. Ba wani wanda bai sani ba, duk duniya yanzu duk mutane irin waɗannan al'umma kowa zai saɓa ma Allah ne, zai saɓa masa akan basira, ya san saɓon Allah yake, amma ban da wai bai sani ba. Saboda haka ita kanta matar ta san Allah ta saɓa, shi karan kansa ya san haramun yake. To kuma shi kenan, tunda ka san haram kake aikatawa, to sai ka jira wanda ya haramta. Shi zai yi maka hukunci, shi ya hana kuma shi ka saɓa, shi yake da wuta, shi yake da azaba, shi yake da duk abin da zai iya ma. Ke da kika san haka kika saɓa ma Allah, kin san wanda kika saɓa ma, kuma shi wanda kika saɓa ma shi yake da gidan wuta, shi yake da azaba iri daban-daban. In kin ga kina da iya haƙuri akan zama a wuta, ki ci gaba. In ka ga kana da haƙuri akan zama cikin wuta, kai ta yi. In ku ka san ba za ka iya haƙurin jurewa azabar wuta ba, to kada ka aikata. In kin san ba za ki iya jure ma azabar wuta ba, to kada ki aikata.
Saboda ai wannan haramun ne a fili, kuma mata suna yi ko dan za su tafi gidan biki ko kuma wani abu mai kama da haka, ko sun fito group ne, don haka sai zamanto ba sa son su bar ɗaya, sai an tutsa su su saka mai keke napep, shi kuma yana tafiya ɗaya a hannunsa ta hagu, ɗaya a hannunsa na dama, su su uku a gaban keke napep, wasu mutum huɗu a baya. Wani irin al'amari ne haka? Me yasa ba za ku mutunta Allah ba? Me yasa ba za ku girmama Allah ba? Me yasa ba za ku ji tsoron Allah ba? Me yasa ba za ku ji kunyar Allah ba? Me yasa idanunku ya ƙeƙashe har a anguwarku, har a cikin garinku, har a kan titunanku? Duk wanda ya gan ku mai addini ya san ba ku yi daidai ba. Me yasa ku ba za ku koma kan daidai ba? Me yasa ba ku jin kunyar idanuwan mutane? Kuma bayyana saɓo ne a fili, saboda ai manzo Allah ya ce kullu ummati mu'afa, duk al'umma ta za a yi mata afwa illa al-mujahirun, sai waɗanda suka bayyana saɓonsu a fili. Waɗannan ai a fili suka bayyana saɓonsu, a fili suka fito, bainar jama'a suke yin wannan abin. Saboda haka ku ji kunyar Allah, ku ji tsoron Allah, ku hana kanku shiga wuta, kada ku sa kanku cikin abin da za ku yi nadama a ranar tashin alkiyama. Saboda haka ɗan adam ya sani rayuwa dai taƙaitacciya ce, za ta ƙare. Saboda haka ya bi Allah shi ne ya fi masa sauƙi. Wannan shi ne kiran da za mu yi, mutane su ji tsoron Allah.
Assalamu alaikum. Hello.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wato magana daga ina?
Malam Abubakar, ya suna na Uncle Faizan, ina kiran ka daga nan barka Faizan, ina yi wa malam barka da shirya.
Na'am.
Muna godiya.
Ina yi malam Allah kara rayuwa albarka. Malam tambaya ne kamar haka.
Amin.
Mm.
Na'am.
A wani kauye ne suka turo ma wata tambaya.
Mm.
Rijiya ne wanda ta ɗan jima rijiyar kan shekaru da dama rijiyar ba ta aiki. To sai wani bawan Allah a cikin dare ya ɗauki nauyi cewa za a gyara rijiyar.
Me ake? Mm.
To rijiyar kusan ana masa zargin cewa ko tana da aljanu a ciki ko ya ne irin da ba a yarda da ita ba.
Mm.
To sai wani shi yana da magana ya ce shi zai shiga rijiyar zai gyara musu. To sai shi wannan bawan Allah ya ɗau nauyin biyan shi wannan mai aiki din cewa shi yana da ɗan abubuwan da suke yi ne har ya zo ɗan yi hayaki haka yake zai shiga.
Mm. Mm.
To a taƙaice dai da ya shiga rijiyar sai dai aka fito da gawarsa. To a nan malam shi ne shi wannan bayan an yi tafsiri shi an yi komai. To yanzu shi wannan a yadda ya biya abin nan shi ne yake da haƙƙin abin nan ɗin wato biyan abin nan biyan shi wannan yadda ya rasu shi zai aje masa azumi ko kuma ya zo ne na biyan biyansa.
Mm. Mm. Mm.
Ko kuma dai kawai ne da matsayin wannan hukunci shi wannan bawan Allah da ya biya kuɗin wannan mutumin da ya rasa ransa zai zama a nan yana kan ne ko kuma ya bayani yake abin da ya shafi shari'a ta musulunci.
Mun fahimta.
Allah ta rayuwa albarka a kan lafiya.
Na'am, na'am. Muna godiya.
To ni ai a bisa abin da na fahimta a cikin wannan, a bisa abin da na fahimta cikin wannan matsala, shi wanda ya saka aiki ai bai da hannu wajen mutuwarsa, saboda ba wai abu ne na hatsari ba.
Eh, muna muna. Mm.
Mutane ne waɗanda an gaya masa akwai wani abu, eh, kuma ya ce shi shiryayye ne, ya riga da ya shirya, kuma shi Qur'ani ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefa kanku zuwa ga halaka. An gaya masa, amma dai ya ce ya shirya, yana ganin babu abin da zai faru. Kuma dama bana jin hayaƙi yana daga cikin abin da zai iya kare ka daga aljanu. Abin da manzo Allah ya ce zai kare ka daga aljanu shi ne karanta ayatul kursi ka shiga. Da ya karanta ayatul kursi ya shiga rijiyar, duk watsewa za su, su karan kansu aljanun ba za su iya tsaya ba. To amma ya ce hayaƙi, to hayaƙi kan ba ya san abu ɗaya ba, to yanzu hayaƙin ya faru. Shi kuma wanda ya bayar buƙatarsa shi ne a gyara wa al'umma su sha ruwa su samu abin.
Ya. Mm.
Saboda haka ni abin da nake fahimta bai da hannu akan kisan wannan, don haka babu abin da ya shafe shi don mutuwar wannan mutumin, ko ya biya diya ko a ce za a yi, babu wani abu. Inda kamar da ƙarfi, inda da kamar da ƙarfi ya zo ya tilasta mutumin sai ya shiga, ka gane?
Tilastawa.
To shi ne sai a ce ya yi. Ai abin da ya sa direba yake azumi saboda shi ya tuƙa. Misali in ya hatsari aka mutuwa, shi ne za a iya cewa za a kula da abin da ya yi saboda shi ne ya yi aiki. Amma shi wannan Shi da kansa ne an kuma gaya masa. Sannan ana neman wanda zai yafe mishi ba ya ce ya shirya saboda haka shi shiryayye ne. To ya shiga, wataƙila shirin bai shiryu sosai ba. Mai yiwuwa kuma wataƙila sai ya gamu da waɗanda suke ciki ɗin, shirin ya yi yawa. Kuma ba wai wani abu ba, akwai wurare daban-daban waɗanda suke, ai Annabi ya ce idan ka je guri ba ka yarda da shi ba, ko ka karanta Allahumma inni a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaq. Karanta wannan sau uku, ba abin da zai faru, in akwai aljanu ma a gurin za su watse. To ka ga bai bi koyarwar Annabi ba. Ko kuma ka karanta ayatul kursi, saboda ayatul kursi aljanu ba sa iya tsayawa inda take. To amma dai duka ya ce ya shirya. Ni a fahimta ta wanda ya saka aiki ba shi da wani abu na hannu a cikin mutuwar wannan. Saboda haka ballantana a ce ya yi abin nan, ya yi kafara. Misali zan bayar yanzu, misali ka sayi mota ta fasinja, direba ne yake tuƙa ta, biyansa kake. Idan ya je ya hatsari wasu suka mutu, ai ba wajen Alhaji mai mota za a zo a ce ya yi kafarar azumi ba. Gurin wa za a je? Direba ne yake da shi ne mai yin kafara. Saboda haka babu wanda ya abun nan ɗin shi, don haka wallahu a'lam. Amma dai ni a fahimta ta shi wanda ya sa a gyara rijiya kyakkyawar niyya ce da shi, bai da wani abu na kansa da za a zo a ce zai biya diya ko wani abu. Illa iyaka shi wanda ya shiga ya jefa kansa cikin halaka, kuma Allah ya hana shi ya jefa kansa cikin halaka.
Assalamu alaikum. Barka da wace magana. Na'am.
Ina godiya.
Tambaya ta ga malam,
Mm.
shi ne ke da dabbobi kamar aiki haka na gano.
Mm.
Wannan na da bakwai, wannan na takwas.
Mm.
A misali suna cikin su suka yi kamar 30 aka tashi yadda zakka ko?
Mhm.
To mutum ɗaya in sun kai 30 mutum ɗaya zai hidda ko dai su duka za su iya haɗawa su hidda ko dai shi ne tambaya ta gaba.
Na'am. Za ku ji.
To wannan akwai saɓani, amma dai kamar yadda mai Alfiqhul Muyassar ya kawo cikin littafin sai yana nuna cewa sai kowa ya mallaki wato adadin nisabin da ya kai zakka sannan zai fitar. Amma akwai wasu da suke ganin cewa idan sun narke sun zama abu ɗaya to za a iya. Amma dai mallakar nisabi, mutum sai ya mallaki nisabi kuma sai ya kai wannan adadin shekara guda ɗin sannan zai cire mishi zakka. Wannan shine abin da shi ya rinjayar cewa kowa sai ya mallaki nisabi sannan zai iya ba da zakkar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ala Abubakar, ya barka da harka.
Barka da shigowa.
To ina yin malam fata alkhairi.
Muna godiya.
To magana dai kuna babo da wani kuro da kan da man kayan baga ina so da garin Kumu.
Na'am.
Barka da warhaka.
To a tambaya ta ita ce.
Mhm.
Domin kamar irin wanda mutane da ake wa tsoro. Mutum ya zo haka ne yana da sai aka ce ai wani nan ɓarawo ne, sai aka ta dukansa, aka da dukansa cikin mai su ya rasu.
Kike mene?
Mm.
To wanda ya yi ne yake ɓarawon ne irin kafara ko kuma wanda suka da kuku?
Na'am.
Sannan kuma na biyu tambaya na biyu.
Mm.
Don Allah malam, ina so a ja hankalin matasa a garin Kuman nan.
Mm.
Wala ranar Juma'a an zo ɗaura aure, wani suna rawar shi wani yara ya ɗan ya sha dai har cikin masallaci aka za ka tare wani aka tare masa yaƙi. Sannan su ma zuwa wasu gari su ma yan uwansu da suka ji su ma suka samu ɗan uwansu wannan wanda aka tara suka ji su ma suka rama suka tare masa kafa. Don Allah ya kamata mana a ja hankalin gwamnati, don Allah a ja hankalin iyaye, don Allah a samu wasu abin ko zai daina.
Na'am.
To ina muku fatan alheri, Allah ya ku tashi lafiya.
Babu laifi. Babu laifi. Dangane da abin da ya faɗi na batun cewa yanki ne an ce ɓarawo ne mutane suka kai shi suka kama har ya mutu. Na farko dai ba shi ne shari'a ba. A zo a kama ɓarawo a masa duka ba shi ne hukuncin Allah ba. Hukuncin Allah shi ne idan an kama ɓarawo za a je gaban kotu ko gaban alƙali mai shari'a da shi. Alƙali shi zai yi bincike ya tabbatar da hukuncin da ya dace a kan ɓarawo, in ya masa hukunci to sai a zartar masa da hukunci. Amma wani mutum ba a ba shi dama kawai dan an ce ɓarawo ya tashi ya ɗau sanda kawai shi kenan ya ta duka.
Mutane idan suka bar shari'ar Allah, to za su sha wahala kuma ba za su samu abin da suke son a daina shi a daina ba sai an bi Allah. Misali yanzu sata, idan mutane suna ganin su kama ɓarawo su rataya masa kaya ko a kunna masa wuta ko a kama dukansa har sai ya mutu, suna ganin shi ne maganin ɓarawo. To Allah ba zai saka tsoro a cikin zukatan ɓarayi su daina ba. Sai in an dawo an bi layin Ubangiji, to a nan ne zai shiryar da mutane. Saboda ai shi Allah shi ya tsara shari'a, shi ya tsara komai. Idan za a bi shi zai yi maganin matsala, idan ba za a bi shi ba kuma matsalar ba za ta ƙare ba. Sai dai mutane su yi ta ganin ma ɓarayin suna ƙaruwa. Saboda wannan hukuncin da suka yi hukunci ne bisa zalunci. Misali yanzu zan bayar, an ce ɓarawo, wanda kila ya ce ɓarawon nan ya ɗaga sauti, mai yiwuwa ma tukunna ɓarawon bai masa satar komai ba. Ba mamaki bai ɗauka masa komai ba. Kai da ka ɗauko makami kai kansa ka buge shi, wataƙila inda za ku mutu da kai da shi kuma Allah ya tsayar da ku sai ya tambaye ka ya ce kai nawa ya ɗauka maka ko me naka ya ɗauka da ka ɗauki makami ka rafke shi. Za ka faɗi abin da ya ɗauka maka? To akan me kai duka? To kaga kenan baka bi Allah ba. Wannan shine abin da ya kamata mutane su saka a ransu, ba su bi Allah. Kuma idan mun bi maganar Sayyidina Umar cewa inda mutanen Sana'a ina jin yake cewa za su haɗu akan kashe wani mutum duk zai kashe su. Saboda inda shari'ar Allah ake, duk waɗannan da suke haɗu suka kashe, duk wanda ya yi duka har aka mutu shi ma za a kashe. Misali, yanda mutum 10 za su a rubuta takarda su saka hannu akan cewa sun yarda a kashe wani, sai mutum ɗaya ya kashe wani, to sauran tara nan dukkan su ma za a kashe su don sun rubuta kuma sun saka hannu, kaga dai ba su yi duka ba. So mutane su sani cewa shari'ar nan ba hauka ba ce. Shi yasa kullum za ka ji ana maganar ba a son ɗaukan doka a hannu. Yanzu wannan ai doka suka ɗauka a hannu, to kuma doka za ta ɗauke su, za ta ɗau hannu a kansu. Don duk in ta tattara su za ta musu hukunci saboda abin da suka yi ba daidai ba ne. Don haka idan ma diyya ce za a biya, duk waɗanda suka duka sai sun biya. Idan kuma hukunci na kisa za a yi musu, duk waɗanda suka duka nan sai an kashe. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka mutane su daina shishshigi akan ire-iren waɗannan al'amura. To sai kuma maganar da yake ta a ja hankalin gwamnati da matasa da iyaye. Wannan al'amari al'amari ne wanda yake ba shi kyau, kuma 'ya'yanmu ne duka suke aikata waɗannan al'amura. Saboda an bar su sakaka, babu ilimi, babu sana'a, babu addini. Domin idan akwai ilimi, idan akwai sana'a, idan akwai addini, to babu shakka ba za a yi wannan aikin ba. Addini shi ne zai nuna maka jinin wani mutum yana da girma, yana da ƙima, zubar da shi zai iya jawo maka matsala. Addini shi ne zai nuna maka girman ɗan adam kuma ya nuna maka haramci daga Allah. To babu shi. Sannan sana'arka kuma ita take hana ka shiga irin waɗannan yawace-yawacen banza, da shiga irin waɗannan al'amura da kalare da wani wane ne. Duk in kana da sana'ar yi za ka zo ka shiga ne? Kana da aiki ne ba za ka zo ka shiga ba. Sannan idan kana da ilimi kuma ba za a same ka cikin wannan kawai ka ɗauki adda kana yawo har cikin masallaci ku zo ku sare mutum hannu har a masallaci. Babu kunya, babu tsoron Allah. A gefe guda iyayen waɗannan yara kamar yadda Ibn al-Qayyim ya nuna su ne wato masu ɗaukan nauyin kashi 80 ko 90. Saboda shi a wajensa yana kallon ai an baka ɗa ne, kullu mauludin yulad ala fitra. Duk abin haihuwa da Allah ya baka, ya baka shi akan addini. Illa anna abawahu, sai dai fa iyaye, kaga an ba shigo da kowa ba. Aka ce sai dai fa iyayensa su mayar da shi ba majusi, ko su mayar da shi ba yahude, ko su mayar da shi pagan mara addini. Dan haka hadisin annabi ƙarara ya nuna shi Allah da ya halicci ɗan adam ya halicce shi da addini. Iyayensa ne suka yi wannan. Duk ƴaƴa da kaga cewa sun zama abin da suka zamanto, mafiya rinjayen su kashi 80 ko 90 cikin 100 sakacin iyaye.
Mun sani akwai waɗanda Allah yake jarabtan su da ƴaƴan da ba su kenan ba, kuma sun yi iya bakin ƙoƙarin su. Kaga ya annabi Nuhu ma an jarabce shi ko? Yawwa. To akwai wannan. Amma mafiya rinjaye kashi 80 cikin wannan abin da ake zaka samu sakacin iyaye. Sa'annan kuma na biyu shine sakacin gwamnati. Ita ce gaskiya don ba ta ɗaukan matakai da gwamnati da muƙarrabanta ma'aikatanta wanda suke kare mutunci ko kuma tsaron lafiyar mutane. Yanzu waɗannan yaran kai a ganinka inda gwamnati za ta sa a kamo su a hukunta su yadda suka sare hannun wani duk a gugutsure hannayensu, akwai waɗanda gobe kuma za su sake? Wallahi ba za su yi. To sai a bar su kawai shikenan, sai a ce a'a yaran zamani sai sun zo sun kashe muna zaune ana cewa zamani. Saboda haka ita ma gwamnati akwai nata sakacin a nan, da ita da muƙarraban ma'aikatan da wannan da aka sa su jami'an tsaro ko waɗanda suke bibiyar irin waɗannan. Yanzu za ka samu watakila yaran da suke wannan suna nan suna yawo, ba wanda ma kama su. Balle ma a yi maganar cewa wai a hukunta su, sai in an je lahira ne Allah zai yi shari'a akan abin da duk suka aikata. Amma kai yanzu watakila kana faɗin wata magana da gwamnatin da su jami'an tsaron da sai sun sa maka idanu, kuma abin da ka gaya musu gaskiya ne. Amma kai za a sa maka idanu, amma ga wasu sun aiwatar sun yi abin da ba shi kenan ba kuma an ƙyale su. To shi kenan me kenan? To sannan sai ɓangaren iyaye. Iyaye su ne suke barin abubuwa suke ake kaiwa ga irin wannan hali. Ka ga yaro yayi, gobe ma ya sake, wai yanzu inda za a kama shi, to kai ne za ka fara zuwa wajen 'yan sanda ka ce a sako shi, ko uwa ta zo ta rikice, ta fa san ya sare hannun wani, ta fa san ya zubar da jinin wani, amma yanzu tana cewa wai ɗan ce ya dawo. To idan ya dawo me zai yi? Ya ci gaba da saran mutane? Ko shi ne har ya iso kanta? Saboda ba mamaki ita ma wata rana ya halaka ta, tunda ai an samu waɗanda suka halaka iyayen nasu. Ko kwanan nan na ga ana ta nuna wani a social media da wuƙa a hannunsa, wai ya caccaka ma mahaifiyarsa. To za ka samu kuma in ba a yi sa'a ba, ya sha yi watakila mahaifiyar tana ɗaure masa gindi. Saboda haka sai ka ga cewa abu ya lalace. Kuma dama idan kun rasa hukuma, to wallahi kun rasa kusan kashi 80 na amincin ku a ƙasa. Saboda dama galibin ɗan adam yana barin abubuwa ba don Allah ba. Wanda duk ka ya bari don Allah to imani ne. Ba za ka yi zina ba saboda imani, ba za ka ci dukiyar wani ba saboda imani, ba za ka zubar da jinin wani ba saboda imani. To akwai waɗanda kuma ba za su ci wannan ba saboda hukuma, ba za su yi zina ba, ba za su yi sata ba saboda hukuma. Saboda haka ita hukuma ita ke ɗaukar nauyin kashi 80 na al'umma a tsare musu dukiyarsu, amma sai an tsaya an yi hukunci. To amma kuma ba a yi. To saboda haka mutane su ji tsoron Allah, kuma dai kamar yadda na sha faɗi ne, abu uku nan in dai gwamnati bata kula da shi ba a cikin matasa, to mun dinga samun matsala. Dole gwamnati ta kalli abubuwa guda uku kuma ta tabbatar da su a cikin matasa, a nan ne za a samu zaman lafiya. Abu na ɗaya, gwamnati ta kula da ilimin mutane. Na biyu, ta kula da addini, ta ba mu addini ƙarfin gaske wajen ba da tarbiyyar mutane. Na uku shi ne ta kula da sana'o'i da yadda za a buɗe wa matasa aiki, ayyuka iri daban-daban, a sama musu aikin yi, a ɗora su akan tarbiyyar addini. Wannan ne zai ba su damar jin tsoron jinin wani, jin tsoron saɓa ma Allah, jin tsoron dukiyar wani, sata wane ne, duk addini zai hana su wannan. Ilimi shi kuma zai ba su haske da zaman rayuwar duniya da sanin dokoki. Sana'a za ta kare su daga ta'addanci, daga shiga abubuwan da ba su kenan. Idan gwamnati ta yi sakaci da waɗannan abubuwa guda uku a cikin matasa, suka tashi ba su da ilimi, suka tashi ba su da addini, suka tashi ba su da sana'a, to gwamnatin ta jira ta dasa bom lokacin tashin ta in zai tashi. Wannan shine babbar matsala. Allah so.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa ke magana daga ina?
Salisu ne ya dawo.
Na'am.
In ba ta ga malam wani abu da ya faru garin mu.
Mhm.
Wasu ne dan suka tare dan ataba da duhu ko?
Mhm.
Sai suka fasari sanadin taron nan sai ya rasu.
Mhm.
Da aka zo aka tsananta bincike kuma da aka same su sai aka kama su aka zo police station aka bubbuge su aka soye su sai ya shari'a abin yake a fannin shari'a.
An so yanzu?
An gama wannan, sai dai an gama, sai an gama.
Sai aka kashe su aka soye su ba.
An gama wannan, ba za mu shiga ciki ba. Komai nasu ya gama, bar su kawai da su da 'yan sandan da hukumomin duk a koma wajen Allah zai shari'a. Mu je malam.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Ana fakar ya kai da mara ina muku fatan alheri.
Muna godiya.
Ina tare da Alhaji Yusuf da rana.
Daga ina?
Yana yin sauƙi da ranar kuma.
Na'am.
Ina wa malam fatan alheri, Allah ya gyara rayuwa albarka.
Amin.
Yanzu da yawa ina wa malam fatan alheri.
Eh, mun gode.
To mun gode, Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum. Barka dai, wa ke magana daga ina? Hello. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hello. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da warhaka Abubakar ha ina gaisuwa.
Ina godiya, wa ke magana daga ina?
Sunana Mustapha Zakari ina kiran ku daga Jiza.
Na'am.
Allah ya ƙara wa malam ɗaukaka ya ji gan iyaye.
Na gode, amin malam.
Malam, ina so a mun ƙarin bayani ne akan walima. Da walimar da mata suke kira wanda ake a wurin biki kafin auren amarya da kuma irin wanda maza suke yi bayan an ɗaura aure. Shin wanne ne halattacce ko kuma wanne ne daidai?
Na'am.
Shi ne tambaya na. Allah ya ji gan iyaye.
Amin ya Allah.
Amin. To abu dai guda uku ne a wannan guri. Shi lafazin walima lafazi ne wanda yake nuna ma'anar abinci da ake ci ake sana'anta shi don wani abun farin ciki da ya samu, ko haihuwa, ko sabon gida, ko yin aure, wani abun farin ciki dai. Shi wannan kaji da ake dafawa da wasu abubuwa su ake kira walima. Abincin da ake ci shi ne walima. To amma ban san me yake nufi ba, in dai wannan ƙarin bayanin ya isa to ya. Abincin da ake ci shi ne walima. Eh, amma mata suna yi, maza suna yi, wannan duka in dai sana'anta abincin aka yi aka cinye aka watse, to an yi walima. Su matan, su ma mazan. Idan ko yana nufin ta aure ne, tana da wasu abubuwa da ake da buƙata. Misali, kamar yadda fuqaha'u suke magana cewa idan za a yi walima ta aure, misali mutum ya yi aure, ana son ta ne tukunna bayan ya sadu da matar a yi walima, saboda to ai ma baka san komai ba, haka kawai sai ka zo ka tara mutane baka san komai ba. Sai an je an ɗaura aure an kai mata, sai an sadu da ita, ya sadu da ita, sannan su yi walima. Ana son wasu malaman suna da wannan. Ina jin ko Minhajul Muslim ko wani dai daga ciki in dai ban manta ba ya kawo wannan magana. Sannan abin da ake so kuma shi ne idan za ka yi mata tsari na fuqaha'u kamar yadda Malikiya suka yi, ina jin mai Jawahirul Iklil ya kawo wasu maganganu cikin sharhin sai yana maganar cewa ka samu guri mai kyau ko ka kama wani restaurant ko wani guri, ka gane, sannan ka buga kati. Su ana buƙatar ka ciyar da mutane abinci mai kyau, ba garau-garau ɗin abinci wanda ba su saba ci ba.
Wanda ba su saba ci. Na'am.
Ko da mutum biyar ka gayyata su ci dai abincin, saboda Annabi ya yi walima a wani wata mata da ya aura, ina jin raƙumi aka soke, kuma rawin ma hadisi cewa yake mun ci nama sai da muka. Amma akwai kuma hadisi da yake nuna cewa za ka iya yin walima ko da ba da naman ba. Amma ya karanta da abun hadisi yana cewa ka yi walima ko da walau bi shati, ko da da rago ne. Wai ko da da ragon ma ƙaramin abu kai kenan.
Kaga Koda ne, ka yi walima koda da rago, koda da tunkiya, ƙaranci kenan ko?
Ragon ma ƙoda ne.
Misali, amma a ra'ayin malamai wasu suna ganin koda ba ragon ba. Amma dai kan wannan hadisi ya nuna cewa ka yi walima koda da rago ne. Saboda ana son ka ciyar da mutane wani abu mai daɗi. Sannan babin wa'azi shi kuma daban, shi wa'azi ba walima ba. Kawai in kaga an zo ana ta qala Allahu qala Rasulullah, wannan wani abu ne daban. Amma shi walima shi ne a taru kawai a ci nama, abinci, ciyar da mutane. Ko ba wanda zai zo sai wanda ka gayyata. Wanda duk ka gayyata kuma wajibinsa ne sai ya amsa, sai dai in yana da uzuri ko na baya gari. Shi wannan abincin shi aka yadda in kana azumin nafila ma an gayyace ka ci. Saboda girman. Wannan ita ce walima. Amma abin da ake ta yi yanzu haka na mata ma suna yin walima. Wasu malamai ne suke cewa wai la ba ba laifi a ci mata kawai su zo.
Wannan
To abin ma ya zama kamar yanzu a cikin musulunci ma na mata daban na maza daban. Saboda haka mata suna gayyata ana yi, wadda yawanci burgewa ne kawai ake zuwa a yi a gurin.
ni ma
Su mata suna yi burgewa, mazan ma wasu suna yi saboda burgewa.
ni ba ɗan karatu
Yau, amma walima ita ce wannan abun da na faɗa. In an ma haihuwa ko ka yi aure, an kwana da matar an sadu da ita, ka zo ka yanka ɗan saniya, a zo a yi farfesunsa, ka gayyato iya mutanen da kake so, ka ba mu kowa kati. Don shi cewa yayi ma har sai da kati, duk wanda zai shiga ɗakin ko hall ɗin,
ba mutum kira shi a baki.
da kati, kati ya kamata ka buga, ƴan ƙananan kati, sai a baka, kai ne number 2 ko kai ne number, duk kowa idan ya zo shiga sai ya nuna kati, wanda duk bai da kati ba a yarda ya shiga gurin. Wannan tsari ne na yadda abin da ka gayyata ɗan kaɗan ne. To amma yanzu ka san mu komai idan ya zo, to ana ta ƙoƙarin yi masa kamar wasu kwaskwarima da wasu abubuwa da za su iya kuma dai haka ake ta yin abubuwa ga su nan. To har yanzu su ma mata sun zo sun ɗauko nasu sun zo sun dasa, wanda mu ba mu san cewa mace tana ma walima in ba ma abin nan.
To ba dan ya ce karatu ma ba shawara ce ba ba kuma abin ba ma walima.
Ba yi ake ba, ba yi sani ake ba, kawai wani abu daban ake, wani abu daban ake ba ma walimar kan ai ka ji yadda muka faɗe ta.
Ba wai nan ta
Ga yadda take.
wannan tsarin ko wani ma
Ko shi da ya tambaye mu yanzu, ko shi da ya tambaye mu ba zai yi wannan abin da muke faɗa ba. In ya samu wani ya auren, ya yanka ɗan saniya, ya buga kati, ba ƙofar gidansa za mu je mu zauna ba, ya kama wani ofis ko wani restaurant, guri mai kyau da kujeru da komai inda ake abinci mai kyau, sai a zo a ci.
inda ake abinci mai kyau
Kuma ya ba da kati, kowaye ya zo sai ya nuna katin ya shiga. Sannan kuma dama buƙatar a ci abinci ne, ita ce walima.
kuma
Ba wani abu in ba wannan ba.
ya kamata a canza.
Yawwa, sai kawai in an yi ƙoƙari bayan an gama cinye naman, a ce to Allah ya ba da zaman lafiya. A gaggaisa kawai a watsa. Batun wa'azi kuma shi babinsa daban. Yawwa.
Ya kamata a canza wannan abu.
Wa'azi daban, walima daban.
Musamman akan maganar nan, mu canza abin nan kuma wani abu ba sunan shi kafin wani abu da kuma zai amma abin da ake yi wannan ma abin ya bambanta.
Yawwa. A to wannan dai shi ne.
Har ma kar a ce na yi kan dan gwara gwara na mazan ma ya ɗan fi tsanantuwa da abin da
To ai na mazan ma yanzu za ka ga cewa ana yi kafin ma a ɗaura aure.
ya bayan ɗaura aure da an ɗaura aure sai a je a yi
Walima ta gabaci aure, sai a zo ana walima ta gabaci aure.
sai wani cin abinci ne za a yi
A yi tsari don gaskiya dama wanda yake da iko ne da dama ya yi, ba cewa aka yi wai wanda ba shi da iko ba dole ba ne ka zo ka yi. Walima ana yin ta ne wanda ya samu dama sai yi, wanda bai samu dama ba ya yi haƙuri. Yawwa, shi yasa kar ka zo ka gayyace ni kawai ka bani shinkafa da manja ko wani abu. A wannan dama ina ya kamata ka yanka ɗan saniya ne ko ka yi abu dai wanda zai zamanto ni bana ma ta'ammuli da shi, ban kai abin nan ba.
Dan ja hankali
Ai saboda ka cika ka bunƙasa ne sai sa ka yi. Dama ba a ce kuma mu zo mu maka wa'azi ba.
wannan babu
Abin da muka zo shi ne kawai mun zo mu ci nama da kayan shaye-shaye, kawai a sha a yi maka fatan alheri a watsi. Shi ne magana. Ma duk wannan maganar wa'azi da wasu wasu duk wannan shigo da su aka. Yawwa.
da fatan za mu gyara don mu yi daidai da shari'a, amma dai gaskiya ana tafiya ne kawai babu Babu abin da ya kamata ba.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Kuna magana ne da Aminu daga Gandumari, ƙaramar hukumar ka.
Na'am.
Ina yi wa malam fatan alkhairi.
Muna godiya.
Ina jin ka.
Ina muku fatan alkhairi, ku tashi lafiya.
Mun gode, Allah shi albarka.
Mun gode.
Allah ya ma alheri kuma.
Assalamu alaikum. Ya shiga ai zai kai hamzar ka kai bayani.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ana da fuska malam, ana malam haya.
Na'am. Wato magana daga ina?
Sai mana wanzan daga Damfari.
Na'am.
Ina yi wa malam wanda dawowa muna masa fatan alkhairi.
Muna godiya kuma muna ma fatan alheri, Allah shi albarka.
Ana fahimtar da mu akan abubuwan da yake ci da shi, abubuwan da yake faɗawa, Allah saka masa da alkhairi.
Amin malam, amin.
Amin ya Allah.
Ina masa fatan alkhairi, Allah saka da alkhairi. Dama na kira ku ne muku fatan alkhairi,
Amin.
Ka mun gode wallahi.
Allah sa a tashi lafiya.
Allah mun gode, Allah ya maka albarka. Allah shi albarka, mun gode, mun gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wato magana daga ina?
Mama ne daga garin Kirya.
Nigeria.
Eh,
To.
ina wa malam fatan alkhairi.
To muna godiya.
Ilimin da yake ba muna amfana da shi, Ubangiji Allah ya ma rayuwa albarka.
Amin, mun gode, amin.
Allah ya ji ɗan iyaye.
Amin malam, mun gode.
Na gode.
Mun gode, Allah ya muku albarka. Allah ya saka da alheri.
Hello. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wato magana daga ina?
Suna na baban gida aka ina kiran ku daga ƙaramin hukumar Jihar.
Na'am.
Ina fatan malam fatan alkhairi.
Muna godiya.
Eh, muna jin daɗin wannan shirye da kuke gabatar mana, musamman wannan shiri na filin malam na Doktor.
Mm.
Na'am.
Muna jin daɗin sauraron wannan shirye sosai.
Muna godiya.
Ina fata Allah ya saka muku alkhairi da alkhairi da wannan faɗakar da mu da abubuwan da ke mana duhu, musamman yadda abin nan a cikin addinin musulunci.
Amin.
Mm.
Na'am.
Ina jin daɗin wannan abin sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Muna godiya, Allah ya muku albarka.
Masha Allah.
Mun gode.
Assalamu alaikum. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ayyukan yaya da kai da malam
Muna godiya.
Hassan ne daga jihar Borno.
Na'am.
Tambaya na ga malam ba.
Mm.
Maganan ba da hayan gona da kuma karɓa.
Mm. Mm.
Na biyu ɗinsa kuma zakar sai ya kai nawa ne ake duba zakar. Yake magana ake.
To na farkon me kake da buƙata a maganar hayan gona? Me ne kake buƙata?
Eh, kamar misali ba da hayan gona ya yake, kamar in za ka ba da hayan gona.
Mhm.
Eh to ai baka ce komai ba.
Ya kan ka faɗi me kake so ka yi. Me kake so ka
A misali yanzu idan ka ce hayar mota, kaga ai sai abin da ya gudana a tsakanin wanda ya ba da haya da wanda ya karɓi haya shine abin da za a yi hukunci.
Mm.
Amma asalin haya din ya halatta ai hayar.
Eh, kamar misali mutum da za ka yi noman gonarsa ba ya halatta ka ba da gona haya ko kuma kai dai ka ba shi aro ya fi alheri.
Eh.
To wannan kuma ya danganta da kai abin da kake gani, duk da cewa dai kamar na ga wane ne Qaradawi ya taɓa yin tsawa wata magana kan sha'anin hayar ƙasa ba ta da komai. Amma dai da yawa an tafi akan cewa za a iya ba da haya na gona. Yawa ya danganta da mai gonar ce. Idan ya ce mana aro ko ya ce mana haya, ya danganta. In ka ga dama ka ce haya, ya danganta da yadda ya karɓa. Zai karɓa ya noma, shikenan. In kuma ka ce masa a'a na baka aro ka noma bana, duka wannan ai naka ne ba namu ba ne.
Mm.
Amma dai asali ita hayar ya halatta. Yawwa.
Mm.
Dai a zakar riɗi ai mun riga mun gama da babin karɓi amfanin gona. Dan ya kai wannan auskin da ake magana, wato kawai ɗaya ne daga cikin 10 za a ɗauka.
Na gane wannan.
Ai mun riga mun yi babu. Ina ga ko lokacin kaka ma mun yi magana har rufi rufi da muke akan ma ana ta cewa riɗi ko ba shi da zakka ko na a yana.
Yawwa, saboda haka idan ya kai wannan adadin nisabin da ake magana, to za a cire ɗaya ne, ai za a kasa 10 ne a cire ɗaya a bayar. Idan kuma mutum bayan sa ya yi noma, shi ne ya yi noman rani, shi ne ake ce rubu'ul ushur. Ya cire, ya kasa 10 ya cire ɗaya, ɗayan kuma sai ya kasa shi kashi huɗu sai ya ba da ɗaya. Wannan shi ne.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, Allah yi wa rayuwa albarka. Ya sa a gama da duniya lafiya ya barci ake mana. Ai da ba daidai nake ba ne.
Amin. Na'am.
Wanda ka zo lafiya Allah ne da ka lafiya da kuma da kake mana Allah ya saka da alkhairi.
Amin, muna godiya.
To sai na ko mutum ya ɗauki sallan walha ko bai samu damar yin wanka ba, za ka iya addu'a ko kuma zai iya aiki.
Kamar
Za ta iya haƙura ko dole sai ta yi?
A'a, kamar haka wata ran aiki zai yawa mutum yawa.
Okay.
Wanda ba za a rasa ba a lokaci. Mutum zai iya bari ko kuma dai dole sai mutum ya ɗauka.
Eh to shi dai al'amarin aikin addini kamar yadda manzo Allah ya faɗi cewa khairul a'mali adwamuha wa in qalla. Mafificin aiki shine wanda aka dawwama ana yi ko da yayi kaɗan. Mu ɗauka cewa sallar walaha tana yin raka'a shida misali, sallama uku, sai ayyuka suka yi mata yawa. To in ta samu raka'a guda biyu, to ai ba a ci ba ta yi. Amma bari kwata-kwata gaba ɗaya wannan ba a so. Abin da ake so shine idan wani uzuri ya faɗo, ko da raka'a biyu ne, to tunda akwai hadisan da suka zo da raka'a guda biyu, ko wanda suka zo da huɗu, ko wanda suka zo da shida, iyakacin ta dai takwas ake son da. To in kullum takwas ɗin kake kai sallama huɗu, wata rana wani uzuri ya faɗo, sai kai uku, ai sai kai huɗu, ko kuma kai biyu. To ai kaga dai har yanzu ka dawwama kana yi. Ba a son yankewa ɗin ne idan mutum yana yi. Sannan kuma ba wai wajabcin a ce ya zama dole, ai farilla ce ake nufi. Yawwa. Amma dai ba a son ko da nafilar da ka saba yi kuma ka yi. Ba a son yi. Wannan shi ne.